Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Yanzu za mu je ga rukuninmu na taurari a wannan rana, kuma a yau muna tare da wata shahararriyar tauraruwa mai suna Maryam Muhammad. A don haka masu kallonmu, sai a gyara zama domin ganin yadda tattaunawarmu zai kasance tare da Maryam Muhammad. Ai kallo lafiya.
Masu kallo da sauraro, barkamu da sake sada da ku a cikin rukunin namu na tauraro. Yau rukunin namu mun je mun nemo babban tauraruwa ne wanda za ku ji sunanta da tarihin rayuwanta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunan malama?
Sunana Maryam Muhammad Didam.
Malam Muhammad, ko za mu ji dan takaitaccen tarihin rayuwanki?
To, ni dai an haife ni a Plateau State ne, na girma nan Kaduna, na ƙarasa girma na dai a Abuja ne. Na yi makarantar secondary a Abuja, sorry, na yi primary a Kaduna, sannan na yi secondary school ɗina a Abuja. Sannan high institution kuma na je Nasarawa State University.
So yanzu da kika gama makaranta, me ya ja ra'ayin kika shiga harkar wasar Hausa, wato fim?
Eh to, gaskiya tun sanda nake tasowa ina sha'awan yin fim sosai. In na zauna ina kallon TV, nakan ɗan ji sha'awan masu news, duk wani abu dai TV ina dai so. Ba lallai sai fim ba. Duk dai wani abu dai da in dai za a nuna ni a TV, ni dai kawai abun yana burge ni tun ina yarinya ƙarama. To da na taso na zo na fara kallon fim, sai ina sha'awa, sai in ce kai, wata rana ni ma zan so a ce na samu kaina cikin masu fim ɗin nan.
To gashi kina sha'awan ki shiga wannan harka, kuma kin zo kin shiga wannan harka. Kuma harkar nan ga irin fassaran da mutane suke mata, sukan kallon masu especially kamar ke ya na mace, ana ce mata su gurɓatattu ne, ko kuma a'a, harkar na lalata rayuwar mutane, ko kuma mata 'yan iska ne. Yaya, me zaki ce akan wannan?
To, duk inda muke, duk kuma abin da muke yi, waɗanda suke so su zama 'yan iska suna zama 'yan iska, ba wai sai lallai a fim ba ne. Duk da haka akwai wasunmu, akwai natsatsu a cikinmu. Kaga kaman fim ɗin nan, yawanci kaga kaman abubuwan da ke faruwa mu muke nunawa. Shi yasa ake gani kaman mu 'yan iska ne. Saboda kaman idan aka sa ka acting, dole ka yi acting a yanda abu ya faru, yauwa. So shine mutane kuma sai suna gani kaman ai haka kake, especially nan north. North ɗinmu su kasan sun iya, sorry, zan ɗan dinga sa turanci. Yauwa, su kasan suna judging mutane based on yanda suka ganka. Aha, so problem ɗin kenan, ba wai 'yan iska ba ne 'yan fim.
To ita fim ɗin nan na ganin kaman ku 'yan fim ku rabu kashi biyu ne, ko yaya ne al'amarin? Akwai wanda ake ce musu 'yan ina da fim, kuma akwai 'yan fim. So ina so ki bambanta min ya al'amarin yake, kuma wane ne kuke ganin su ne ba su da kamun kai ko natsuwa?
Eh to, 'yan fim, akwai 'yan fim su ka gani su professionals ne, su aikinsu suke yi. Sannan kuma kamar yadda ka ce 'yan bayan fage ko, yauwa, su kaga gaskiya su they are not registered. Ba su yi, yawancinsu ba su yi register ba. Kawai fitowa suke yi, su zo bariki kawai su suke fitowa. Su zo kawai su zo su samu gida inda ake zama, ana rawa, ana kiɗe-kiɗe, suna bin 'yan fim, suna bin location location. Yauwa, su irin su kaga they are not registered, kuma ba a ma san da zaman su ba. Yauwa, to su ne suke lalata industry.
Ok, wato idan su ma suka fito suna kiran kansu su ma actor, to sai a musu kuɗin goro tare da ku kenan.
'Yan fim,
Sai a dinga duka 'yan fim, 'yan fim, 'yan fim.
'Yan fim, sai a generalizing ɗinsu ba a ce 'yan fim lalatattu ne.
To yanzu nan ya za a yi a bambance tsakaninku da su?
Bambance tsakaninmu da su, su ɗin gaskiya yawanci ma in ka gansu za ka sani.
To ke to a matsayin me kika ɗauki fim a rayuwanki?
Eh to, gaskiya ni ba zan ce na ɗauki fim a sana'a ba. Saboda ni ina kasuwanci. Wannan shine sana'a na. Ni kawai dai passion ɗina ne.
Kawai.
Passion ɗina ne kawai in ga ina yin fim.
To idan kika yi fim, kina ganin in ba biya ki ba ba komai, kawai ke hankalinki ya kwanta, ko kuma a in kin gama a biya ki?
Eh to, ya danganta ga ko da wa na yi fim ɗin.
To kina nufin duk wani producer ya ganki kawai zo yi fim da ke free?
A'a, ba haka na ce ba, na ce ya danganta.
Ashe sana'a ne kika ɗauke shi.
Ya danganta. A to, duk da haka ai ko da ba sana'an ba ne ana biyan wasu, ai dole kai ma a biya ka ai.
Eh to shi kenan.
Yawwa, to ai ba zan bari a ce ba biya ni ba ai saboda wai na ɗauka wai ina yin shi ko for fun ko wani abu.
Eh.
Dole za a biya ni.
To
Amma akwai wanda in bai biya ni ba ma ban damu ba.
Eh, saboda yanayin dangantakar wani da ne.
Ba ni da damuwa, yauwa, saboda ƙila mutunci ko wani abu. Zan iya zuwa in yi mishi fim ko bai biya ni ba.
To kin kai kaman kimanin shekaru nawa kina cikin wannan harka na Hausa fim?
Eh to, gaskiya shekara ɗaya ne kawai.
To za ki iya gaya mana sunayen fim ɗin da kika yi a rayuwanki?
Eh to, gaskiya films ɗin da na yi series ne. Amma cikinsu da kwai Yamutsi, sannan Ciki da Gaskiya. Sauran kuma ba zan iya faɗan sunayensu yanzu ba gaskiya.
Okay. To a cikin Yamutsin ko kuma Ciki da Gaskiya, kaman wani role ne kika yi da ya burge ki a ciki?
Shi Yamutsi na fito ne a 'yar iska. Amma ina so in nuna wa mutane ne yanda iskanci yake, yanda rayuwar mutum yake kasancewa in ya zama ɗan iska. Yauwa, abin da na nuna musu kenan. Sannan kuma a cikin
Ciki da Gaskiya.
Ciki da Gaskiya na fito a aljana.
Aljana kuma nike zaune tare da ke a nan? Aljana.
Ba ta gaske ba ce.
To amma da kika fito a cikin 'Yar Iska, to me kika karanta mutane za su karanta a gurinki na rayuwa irin wannan?
Eh to, a matsayina na 'yar mace ina nuna musu cewa iskanci ga 'ya mace ba abu mai kyau ba ne. 'Ya mace kyauta gidan mijinta. Saboda haka ya kamata a ce mata gaba ɗayan mu in muka taso kawai tunaninmu ya zama kawai yanda za mu shiga gidan mijinmu. To kaga a fim ɗin na fito a 'yar iska, ni ba ruwana, bana ma son jin maganan aure, sai dai in je in yi ta shaye-shaye na, in sha sigari, yau in bi wannan saurayin, gobe in bi wancan. In kai mun maganan aure ma sai zagi. To kaga hakan kuma bai kamata ba. So abin da nake ƙoƙari in nuna ma mutane kenan, especially mata.
To a shi a Ciki da Gaskiya kuma da kika fito aljana, kin fito a matsayin aljana, wani irin aljana, mai taimako ko kuma mai shiga jikin mutane su dinga menene ko kuma ya?
A'a, bana shiga cikin mutane, taimako nake yi. Duk mai buƙatan taimako ina taimaka mishi.
To masu kallo da sauraro, kun ji ta fito aljana mai taimako, saboda haka ku miƙo hannunku kuma ta akwatin gilashi ta taimaka muku. To yanzu wani irin kira zaki yi ga sauran 'yan uwanki 'yan fim da suka ɗauki su dinga girmama sana'ansu kuma su kare mutuncin kansu?
'Yan fim gaskiya wasunsu suna biye ma 'yan gala, wasunsu suna yawo da 'yan gala, kuma kaga bai kamata haka ba. Saboda idan aka ganka da ɗan gala kun zama ɗaya. Yauwa. So ni gaskiya ina so in ba su shawaran akan su daina irin hulɗa da 'yan gala. In fact, a yi ƙoƙari a rabu da su ma gaba ɗaya 'yan galan nan, inda da kwai yanda za a yi a rabu da su da ya fi. Because suna ɓata mana suna sosai.
Daga kin shiga wuri an ce 'yar fim ce, ai wannan 'yar iska ce. To kaga kuma hakan bayi da daɗi gaskiya. Don yana kaiwa kunnen iyayenmu, kuma tun suna irin farin ciki, 'ya'yata tana fim, sai kaga sun fara, an ce fa iskanci kuke yi. So shawara na kawai shine a san yadda za a yi da su 'yan gala, sannan kuma su riƙe matsayinsu su 'yan fim, su riƙe sana'ansu tsakani da Allah.
To gashi kin shigo wannan harka na fim gadan-gadan, ko kuma zan ce ta akwai hanyar da kika bi ne kika shigo fim, kuma ya kika kare da naki iyayen suka barki har kika shigo wannan harka?
Eh to, iyayena gaskiya ba su da matsala. Dan da na je na yi musu magana ma, cewa aka yi dama in samo leta daga wurin iyayena. So da na je na yi musu magana, mama na da hannunta ma ta bani leta ɗin.
To a 'yan uwanki baki samu wani gwagwarmaya da hayaniya irin a tsane ki gashi zaki je ki harka ne na ɓatanci da wasu abubuwa ba?
Gaskiya babu. Babu cikin 'yan uwa. Ko da yake dai ba dukkan 'yan uwan ma suka sani ba.
To yanzu nan ƙawayenki ko kuma abokanan hulɗanki in suka ga kaset naki, ya zaki gani, ya zaki ji?
Eh, zan ji daɗi gaskiya.
So ya kike fama da jama'a tunda kin fara harkar fim, gurin kira da wani sabuwa kuma da harkan kasuwancinki?
Eh to, kira dai ka san dama ni mace ce, ba a rasa kirana. So to jama'a dai in suka ganni dai tare da su oganni na dai sun san cewa ni 'yar fim ce. Duk da dai ba a fara gani na sosai ba yauwa. So daga nan ne dai kowa yana so a ɗan kusance ka da sauransu.
To ga ki ya mace kuma kin yi zurfi da wannan harka, kuma gashi kin yi fim ko kuma kin yi acting a matsayin 'yar iska, kuma kina faɗakar da mutane akan aure. To yaya ke yanzu nan aure faɗo miki gadan-gadan a tsakiyan kina cikin harkar fim, zaki yi ne ko kuma a'a, yaya al'amarin yake?
Gaskiya zan yi. Zan yi in dai na samu wanda nake so.
To zaki bar harkar fim ɗin kenan?
Zan bari, ya na iya.
To kina ganin zaki auri ɗan cikin industry ko kuma ɗan wajen industry saboda harkan ku ba ɗaya ba?
A ɗan waje dai, ɗan waje ne gaskiya.
To me ra'ayinki da ba za ki auri ɗan cikin industry ba?
To gaskiya ba ni da wani dalili. Kawai na fi son auri na waje.
Ko dai kishi ne zai sa ba za ki auri na cikin industry ba saboda za ki ga mata su ma suna damun shi?
Eh to, da ɗan wannan.
To a Malama Maryam, daga ƙarshe, to menene fatanki da wannan harkar na Hausa fim?
To gaskiya fatana shine in wuce yanda nake yanzu, kuma ina so gaskiya a ce nan gaba mu fara harka da 'yan Nollywood, mu dai ƙara dai buɗe abun nan ɗinmu, a ce muna haɗa kai da su muna fim yanda dai aka fara, kamar yanzu an ma riga an fara. So abu ni fata na kenan gaskiya, in yi nisa sosai a cikin wannan a industry ɗin nan.
To a cikin aktawan da kuke acting, wane ne kika fi jin daɗin acting da shi?
Ina jin daɗin acting ɗin Hadiza Gabon sosai. Jamila Nagudu. Ina jin daɗin acting ɗinsu. A cikin maza kuma ina jin daɗin acting ɗin Sadiq Sani Sadiq.
To ba kya fatan ke ki fi su, ke ma ki samu wanda suke jin daɗin acting ki?
Ha, gaskiya ina ni ko nake fatan in fi su. Ina fatan in fi su gaskiya sosai.
To muna godiya. Ita wannan gidan TV kuma shirin na Bakan Gizo, wani irin fata zaki musu ko kuma godiya zaki da suka hira da ke a daidai wannan lokaci?
To fatan da nake musu shine ina musu fatan alheri, kuma ina musu roƙon Allah su fi yanda suke yanzu. Ina so su bar nan, su wuce nan ƙasan.
Mun gode, Allah saka da alheri.
Amin, ni ma na gode sosai.
Sai mu ce an gaida tauraruwa mai haskawa, Maryam Muhammad. Masu kallonmu, wannan kenan a cikin rukuninmu na taurarinmu a yau.
Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.